Nura M Inuwa ya ba wa mutane babban haƙuri sanadiyar sakin albam ɗin da yake yi na 2021, watakan Ni da Ku da Kuma Lokaci. To jama'a, assalamu alaikum, barkan mu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon bidiyon wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Nura M Inuwa ya ba wa masoyan shi haƙuri sakamakon rashin saka albam ɗin da bai ba na 2021, watakan Ni da Ku da Kuma Lokaci. Shi da kuma a wata majiya inda yake ba da labari ya ce zai yi haƙuri, zai saka muku albam ɗin nan a cikin wannan shekara da ake ciki ba tare da ta wuce ba ta 2021. Shi dai kuma masoyan da dama sun fara gajiya da wannan abu da Nura M Inuwa yake musu sanadiyar sakin wannan albam ɗin da yake yi na 2021. To je masoyin Nura M Inuwa da dama suna ta ƙorafi akan rashin sakin albam ɗin nan da bai ba. Wasu ma daga cikin 'yan adawan Nura M Inuwa suna faɗin cewa ko Nura M Inuwa ta ƙare man ne yin ya sakan musu albam ɗin nan ne, ko kuma basira ta ƙare ni nan. Shi dai kuma masoyan shi dai har yanzu ake suna yin shi. Idan kuka duba shafin Instagram da kuma shafin Facebook, musamman ma shafin Facebook, group group na Facebook, wani za ku ga an buɗe su don masoyin nasu watakan Nura M Inuwa. Za ku ga ana ta yaɗa maganganu iri-iri da masoyan shi da ba masoyan shi ba suna ta cece kuce a kan rashin saka albam ɗin nan da bai ba na 2021, wata kan Ni da Ku da Kuma Lokaci. Shi duk kuma wanda ya bayyana a shafin shi na Instagram yana cewa, "Masoya na, ku ƙara haƙuri, ina nan ina target zan saka muku wannan albam ɗin a cikin wannan shekarar da muke ciki ba tare da ta wuce ba ta 2021, duk da na san ban yi muku adalci ba." Idan kuka duba a baya shekaru 2 zuwa 3, za ku ga ban saka muku wannan albam ɗin ba. To na samu wasu matsaloli ne sanadiyar wasu abubuwa da suka faru, wannan dai sirri na ne na. Amma shi dai kuma ina nan ina ƙoƙarin son saka muku wannan albam ɗin ba ta ni da Ku da Kuma Lokaci. Na tabbata wannan albam ɗin zai ba ku nishaɗi sosai, musamman ma masoya na wannan suke sauraro na a kowane lokaci. Na tabbata wannan albam ɗin zai ba ku matuƙar daɗi kuma zai ba ku matuƙar mamaki, sakamakon albam ne wanda na tsaya na tsara shi kuma don ku. A cikin albam ɗin akwai waƙoƙi iri daban-daban na nasiha da kuma wa'azantarwa da kuma na soyayya da kuma na nishaɗi, duk sun haɗa a cikin albam ɗin domin saboda ku duk nishaɗin ku ne na. Masoyin da Nura M Inuwa ina da matuƙar hazaƙa da fasaha, tunda dai ya fi fintinƙau a cikin shauran mawaƙa, musamman ma a ɓangaren saka waƙoƙi iri daban-daban masoyin nasu ina saka. To dai ba abin da za mu ce shi dai mu ce Allah ya mana mai kyau, kuma Allah ya sa wannan masoyin nasu, ko kuma in ce masoyin namu, su kan mana wannan albam ɗin a cikin wannan shekara da ake ciki 2021. Ne dai mun san tun da ya faɗa zai saka ɗin, shi dai a ƙara yin haƙuri sosai. Idan dai ka kasance baƙo a cikin wannan tasha mai albarka ta Arewa Empire TV, ta Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Idan kuma wanda ka daɗe da yin subscribing a cikin wannan tasha, ka danna mana alamar like. Mun gode sosai, mun ƙara haɗuwa a cikin sabon.